أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على الشفيع المشفع سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد الأمين، وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وعلى صحابته الذين رضي الله عنهم ورضوا عنه، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, kamar yadda ya gabata a zama na farko na wannan majalisi mai albarka, cewa mun yi magana akan mecece waƙa ma, sannan muka tattauna akan farkon wanda ya fara waƙa a duniya. Muka ƙara gangarowa muka yi magana akan tarihin samuwar waƙa a duniya da bunƙasarta tsakanin al'ummatan Yunan zuwa Rum zuwa Indiya har izuwa waƙa ta gangaro daular Larabawa. Kuma bayan nan mun yi magana akan shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin waƙa? To a yau kuma za mu shiga sabon darasi inda za mu yi magana akan hukuncin waƙa a cikin addinin Musulunci. Mu fara da faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Juma'a: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ya aiko da annabin da baya karatu baya rubutu, ya aiko shi zuwa al'ummar da su ma ba sa karatu ba sa rubutu ɗin. To in muka duba wannan sai mu ga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ɗaukar littafi ya karanta ba, kuma bai taɓa ɗaukar littafi ya ɗau biro ya yi rubutu ba. Amma kuma duk mun tabbatar cewa rubutu da karatu halak ne, amma Annabi baya yi, wannan khususiyarsa ce. To haka waƙa, Annabi baya waƙa, amma waƙa halak ce, saboda Annabi baya yi bata zama haram ba. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama daraja ne a gurinsa ya kasance baya karatu baya rubutu, amma ya kasance iliminsa daga Allah ne kuma ya fi duk wani mai karatu da rubutu. Shine al-Imam al-Busiri yake cewa kafaka bil ilmi fil ummiyyi mu'jizatan fil jahiliyyati wat ta'dib fil yutmi. To ita waƙa Annabi baya yin ta, amma kuma duk tunda aka fara tarihin waƙa ba a taɓa samun jigon waƙa kamar manzon Allah ba. Shi kaɗai ne halittar da Allah ya wanda aka dinga mai waƙa, ake ta masa waƙa da yare kala-kala na duniya, har yanzu ba a faɗi yadda yake ba. To ba a taɓa samun jigo irin wannan ba. Idan mawaƙi ya wa wani waƙa sai ka ji ya ɗaukaka shi da waƙa, an san shi. Amma idan mawaƙi ya wa manzon Allah waƙa, to sai ya zamana manzon Allah ne yake ɗaukaka alƙadarin waƙar da mawaƙin, ba annabin ake ɗaukakawa ba. Idan mun so mu bi abin daki-daki, sai mu fara koma cikin Alƙur'ani mai girma, sai mu tarar akwai sura guda sunanta ma suratul Shu'ara, suran mawaƙa, tana da ayoyi 227. Sannan Allah ya faɗi lafazin waƙa shi'iru sau ɗaya a cikin Alƙur'ani a Yasin aya ta 69, ya ambaci lafazin mawaƙi sha'ir sau huɗu, suratul Anbiya aya ta 5 da suratul Safati aya ta 36 da suratul Tur aya ta 30 da Alhaqqa aya ta 41. Lafazin mawaƙa kuma Allah ya faɗi shi sau ɗaya tak a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Shu'ara ɗin. Amma mafi yawancin lafazin nan da yake zuwa waƙa mawaƙi duk ya zo ne a ma'aunin kafirai siffanta Annabi da waƙa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore masa. To duk da haka sai mu ga ai girma da buwayar waƙa ce take fitowa. Larabawa al'ummar da ba a samu kamar su a wajen fasaha da azanci ba, amma da Alƙur'ani ya zo musu ya gigita su, suka diririce suka ɗimauce, da suka rasa da me za su siffanta zancen Allah sai suka siffanta shi da waƙa. To wannan nuna isar waƙa yake yi, cewa ta isa a gurinsu. Idan kuma muna so mu kalli abin gwari-gwari mu ga hukuncin waƙa a addini, to sai mu koma abin da malaman usul fiqh suka yi na raba sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zuwa gida uku. Akwai sunna qauliyya, akwai sunna fi'liyya, akwai sunna taqririyya. Sunna ta aiki, shin Annabi ya taɓa waƙa? Sai mu amsa wannan mu ce Annabi bai taɓa yin waƙa ba.
To saboda haka waƙa ba sunna ce ta aiki ba. To a magana fa, annabi ya taɓa yin maganar waƙa wannan? Sai mu ce a'a, sosai kuwa. Misali, mushrikai sun taɓa aibata shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya kira Hassanu bin Thabit, sai ya ce masa ihjuhum wa ma'aka ruhul qudus, kai zage su ka aibanta su, mala'ika Jibrilu yana tare da kai. A take ya rera waƙarsa da yake cewa adimna khailana in lam tarauha tuthirun naqa'a maw'iduha kada'u. To sai muga annabi ne ya ce ya musu waƙa ya zambance su. Saboda haka waƙa sunna ce a nan, amma wacce ƙauliya a maganar annabi ya ce. Kisa ta biyu, wata rana ana maganar waƙa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa ita waƙa magana ce kyakkyawa a waƙa kyakkyawa ne, mummuna a cikin waƙa mummuna ne. Kamar yadda za ka yi magana ya zama ka faɗa abu mai kyau ko mummuna, to haka waƙa take. Sannan in mun koma suna tabbatarwa kuma a yi waƙa a gaban manzon Allah, to sai mu kalli Nabigatul Ja'adi. Wata rana a gaban manzon Allah sai yake rera ƙasidar da yake cewa balagna sama'a majduna wajduduna wa inna lanarju fawqa dhalika mazhara. Abin da ya ce mun kai ƙololuwar sama a buwayar mu, mu da kakanninmu, kuma muna neman wani muƙamin sama da wannan ma mu kai shi. Sai manzo Allah ya ce masa ila aina ya aba Laila, zuwa ina kake so ka tafi kuma bayan wannan muƙamin da ka faɗa? Sai yake ce ya manzo Allah, zuwa aljanna tare da kai. Sai manzo Allah ya ce insha Allah. Sai Nabiga ya ƙara faɗar baiti ya ce wala khaira fi hilmin idza lam takun lahu bawadiru tahmi safwahu ay yukaddara, wala khaira fi jahlin idza lam yakun lahu halimun idza ma awrada al-amru asdara. To yana faɗar wannan baitin shi kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mai wata addu'a, ya ce kada Allah ya sa bakinka ya famfara. Laraba suka ce an ga Nabigatul Ja'adi ya fi shekara 100 amma haƙorinsa bai yi famfara ba, ko ɗaya bai faɗi ba. Wata riwaya kuma aka ce in wani ya faɗi wani ne yake fitowa saboda wannan addu'a ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a nan sai muga abubuwa guda biyu ne suka faru. Na farko, manzo Allah ya ba shi aljanna saboda baitin waƙa. To babu wata suna da tabbatarwa sama da wannan. In za ka yi sallah a ce za ka shiga aljanna, to gashi an yi waƙa manzo Allah ya ba da aljanna. Sannan manzo Allah ya yi upgrading ɗin darajarsa, ya yi awarding ɗinsa da wani muƙami wanda wani inji a duniya ba zai iya masa ba. Ya girma ya ja shekaru amma ya ƙi ya tsufa saboda baitin waƙa. To wannan daraja tana ga waƙa. Ibnu Abdi Rabbihi, babban malamin Larabawa, a cikin littafinsa Al-Iqdul Farid ya kawo baiti na Hassan bin Sabit da yake cewa za'amat sakhinatu an satagliba rabbaha wa la yaglibanna magalibal gullabi. Kabilar Banu Sakina sun yi zaton cewa za su gagari ubangijinsu, bayan kuma shi Ubangiji shine yake gagarar masu gagarar gagarar ruma. Da ya faɗi wannan baitin sai shugaba sallallahu alaihi wasallam yake ce masa Allah ya gode maka da kai wannan magana. Baitin waƙa yayi, amma sai manzo Allah ya ce Allah ya gode masa. Saboda haka wannan suna ta tabbatarwa. Haka zalika lokacin da manzo Allah ya shigo Makka zai yi aikin wata umara, akwai Sayyidina Abdullahi dan Rawaha daga mawaƙinsa yana riƙe da asirkar taguwarsa. Manzo Allah yana ɗawafi a cikin Ka'aba amma shi kuma yana rera waƙa. Yana cewa nahnu darabnakum ala ta'wilihi kama darabnakum ala tanzilihi. Mu ne muka yaƙe ku ya ku mutanen Makka bisa saukar Alƙur'ani kamar yadda muke yaƙar ku akan fassara shi. Muna yaƙar ku akan fassara Ƙur'ani kamar yadda muka yaƙe ku akan saukar da shi. Amma manzo Allah bai hana shi ba. Tabbas da waƙa haramun ce, manzo Allah ba zai bari ya rera waƙa a jikin Ka'aba ba. Kuma an taɓa rawaitowa Sayyidina Umar ya masa inkarin waƙa ya ce har a nan ma za ka zo kana rera mana waƙa kai Abdullahi ɗan Rawaha? Sai kalle shi ya ce manzo Allah ya kalli Sayyidina Umar yana gurin sai ya ce rabu da shi ya Umar, na rantse da wanda raina yake hannunsa maganarsa ta fi musu tsanani ga saukar mashi. Wannan maganar da yake faɗa ta fi wa kafirai ɗaci da a ce mashi ake soka musu. Kuma wata rana Sayyidina Umar dai ya taɓa yin inkari ga Sayyidina Hassan bin Sabit tana rera waƙa a haramin manzo Allah cikin shabbaki. Sai Sayyidina Hassan ya kalle shi ya ce na kasance ina rera waƙa a cikin wannan masallacin lokacin a cikinsa akwai wanda ya fi ka, shine manzon Allah. Sayyidina Umar sai ya shiru. Tabbas da waƙa haramun ce, ba za a rera ta a cikin shabbaki ba.
Amma duk da haka an samu wasu daga cikin malamai suna kafa hujja, suna ganin cewa waƙa haramun ce, saboda faɗin Ubangiji a cikin suratul Shu'ara da ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna. Allah subhanahu wataala ya ce mawaƙa batattu ne ke bin su, ba ka ganin cewa su suna fagauniya a kowane wuri, sannan suna faɗa abin da ba su aikatawa? Aya ta 224, 226. To amma duk da haka wannan malamai sun amsa musu, kamar irin su Shahabuddin Muhammad Al-Alusi a tafsirin Ruhul Ma'ani ya ce an rawaito daga Ibnu Abbas cewa ayar ta sauka ne akan mawaƙan mushrikai, su ne Abdullahi Ziba'ara, Hubairat bin Wahabil Makhzumi, Musafi'u bin Abdi Manaf da Abu Izzati Juhami da Umayyatu dan Ubayyu. Su ne kafirai mushrikai wanda suke aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen ƙauye suna kewaye su, in sun yi nan su bi su, in sun yi nan su bi su. To shine sai Ubangiji ya ce wa'innan mawaƙan wawaye ne suke bin su, ma'ana wa'innan mutanen ƙauye. Ba ana nufin mawaƙa masu yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sannan bugu da ƙari, an ce bayan ita wannan ayar ta sauka, sai Sayyidina Abdullahi ɗan Rawaha ya ja ayarin mawaƙa suka tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗimauce, suka ce ya Rasulullahi, Alƙur'ani ya sauka yana aibata mu. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba ku ji, ku ja min ayar da suka ja. Sai ya ce to ba ku ji ƙarshen ta ko me Allah ya ce ba? Ai Allah ya yi togaci, ya ce ilal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ai Ubangiji subhanahu wataala yayi togaci, ya ce banda waɗanda suka ba da gaskiya suka yi kyakkyawan aiki. Babban malamin musulunci Ibnu Hajar al-Asqalani ya yi babi guda a littafinsa Fathul Bari, tafsirin Sahihul Bukhari, a juz'i na 10, sunan babin ma babin abin da ya halatta a waƙa da rajazi da rerawa da abin da ake ƙi. In an koma za a ga bayanai masu muhimmanci da ya a gurin. Bugu da ƙari ma, Manzala sallallahu alaihi wasallama sahabinsa Ka'ab bin Zuhair ya rera mai kasida banat su'adu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun ithruha lam yabdu makbulu. Manzala kawai sai ya ɗauki bargonsa sai ya lulluɓa masa ya mai liki da shi. Wannan tabbatarwa ce cewa waƙa halakci. To wannan a taƙaice shine sai abin da ya shafi halaccin waƙa kenan. Sai mu koma mai magana akan abin da ya shafi tarihin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga zamaninsa har zuwa yau. Ko kuma mu faro shi ma mu shato da layar da faɗi, sai mu ce Ubangiji subhanahu wata'ala ma ai shine fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an faɗi fassarar yabo cikakkiya, sai a ce yabo maganganu ne da aka tsara su don bayyanar da siffofi ko kyawun siffofin manzon Allah da nagartar halayensa da tsananin ƙaunarsa da shauƙin ganinsa da ziyartar tsarkakan wuraren da suke da alaƙa da shi, da bayyanar da mu'ujizojinsa da waƙe rayuwarsa ko yaƙe-yaƙensa, da ɗaukaka alƙadarinsa da matsayinsa da Allah ya bashi na fifita shi akan duk wanda ba Allah ba. Wannan shine yabo. To ashe kenan farkon wanda ya fara yabon manzon Allah shine Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda shine ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya badaɗi na, haƙiƙa ka kasance akan manya-manyan ɗabi'u masu girma. Wannan yabo ne. Har ila yau Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba sai dan ka kasance rahama jin kai ga duk wanda ba Allah ba ne ba. Kuma akwai inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima a cikin suratul Ahzab. Har ila yau akwai warfa'na laka dhikrak a cikin suratul Sharhi kenan. Allah ya ce hakika mun ɗaukaka ambatanka. Ambato shi ma yabo kenan. Ko kuma mu ce ƙarshen tuka tiki tik ma, ai manzo Allah kansa a gurin Allah sunansa ambato, yabo kenan. Allah ya faɗa ce kad anzalallahu ilaikum dhikra, hakika Allah ya sauka muku da ambatu. Amma da ya badala menene ambatan, sai ce rasulan yatlu alaikum ayatillah, shine wani manzo na da na aiko wanda yake biya muku, yake koya muku ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Kuma wannan samfur ne, amma ayoyin Alƙur'ani birjik. Manzo Allah ya zo da Alƙur'ani, amma Alƙur'ani yana yabansa ne. Kuma da na ce tarihin yaban manzo Allah ma daga zamaninsa zuwa yau, wannan sai mu kafin zamaninsa ne. Ai wannan tun tale-tale wa'innan ayoyin akwai su. Saboda shi Alƙur'ani siffar Allah ce, ita kuma siffar Allah tana ta'alluki da zatin Ubangiji subhanahu wataala. Ba sanda aka fara saukar da Alƙur'ani wannan ayar take ba, dama can akwai ta. Kenan yaban da Allah ya manzo Allah na Alƙur'ani ya daɗe tun kafin haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma hatta a zamanin annabawa ana yaban annabi, wani sabon karatu, saboda kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Hakika wanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara kenan, sun san manzo Allah kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Ashe sun san siffofinsa anjala ashkala ahdabal ashfari kenan. Duk sun san. Abdullahi bin Salamin ma faɗa yayi, kamar yadda Suyudi ya kawo a cikin Jalalaini, ya ce ai na san manzo Allah ma sama da yadda na san ɗana. To kenan ana maulidi, ana faɗin siffofin manzo Allah tun a baya, ana gaya musu wane ne shi, ana yabansa. Ko kuma abinda Imam al-Busiri yake cewa, ma madat fataratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u. Ya jakadan Ubangiji, babu wani lokaci na manzanni da ya wuce a baya face suna wa annabawa, suna wa mutanensu, al'ummatansu bishara da bayyanarka. Suna tara su, su yi musu bayani, akwai wani annabi zai zo mai kaza, mai kaza, mai kaza, sai a ta faɗa siffofinsa da kyawun halayensa, ɗaukakar da Allah ya bashi. Wannan shine yaban. Illa iyaka duk wanda zamu ga ba a waƙe bane ba. Kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, Allah ya faɗa yana cewa, idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Gashi Annabi Isa yake faɗa sunan manzon Allah ma, yace yana nan zai zo, ina muku bishara da wani manzo da zai zo a bayana, sunansa Ahmad. To sai mu ga wannan duk yabo ne. In ko muka dawo a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai mu fara daga cikin gida, daga wanda suka yabe shi, sai mu tsaya a gurin Ummu Sirri, Nana Amina, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Akwai wata al'ada, wata ɗabi'a da ake a ƙasar Hausa, ana cewa saka masakinka, ana wulla yaro sama, ana tafe shi, ana mai waƙa. To ita Nana Amina tana yi wa manzo Allah na, amma ba saka masakinka take ce masa ba. Ya zo a cikin Dalailin Nubuwa, in ta ɗaga manzo Allah wasu baitoci take yi na kashafi, tana faɗan wane ne wannan ɗan da Allah ya bata. Take cewa in sahha ma absartu fi manami fa anta mab'uthun ila al-anami. Idan abin da na gani a mafarki ya tabbata, to kai za ka kasance ɗan aiken Ubangiji ne zuwa talikai. Min indi dhil jalali wal ikrami, manzo daga gurin Ubangijin girma da buwaya da ƙasaita. To ba'asu fil hilli wal harami wa fil harami, to ba'asu bit tahqiqi wal islami dina abikal barri ibrahimi, to ba'asu bit takhfifi wal islami. Fallaha anhaka anil asnami alla tuwaliha ma al aqwami. Allah sarki na Amina. Gashi ne manzo Allah tana cewa ahir, ina hana ka gabarin bibiyar gumaka, kar ka bi bautar su yadda mutane suke yi, ka bauta wa Allah kaɗai. Tana tabbaitoci na isa da kasai da suke nuna wace ce ita a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan a waƙe ta yi. To masu yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, musamman mata, to an gangaro gashi daga cikin abin da muka fara ɗauka daga Ummu Sirri. Sannan akwai Sayyidina Abdul Muttalib, baffan manzon Allah, shi ma ya yabi manzon Allah. Kakansa Abdul Muttalib ya yabi manzon Allah. Akwai ƴarsa na Atika da Sayyidina Nawfal ɗan Haris ɗan Abdul Muttalib. Ko kuma magangaro irin Sayyidina Hamza ɗan Abdul Muttalib da ya ce ya Rasulullah, ina so in yabe ka, sai Annabi ya ce masa yabe ni, kar Allah ya sa bakinka ya famfara. Sai ya rera wata kasidarsa Wadda Alkali Iyad ya kawo ta a cikin Ashifa, yake cewa: min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yuksafu alwaraqu, wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nuriha al-ufuqu. Ya dinga yaban manzo Allah, ya dinga yaban sa. To wannan ma daga cikin manya-manyan kasidin da aka yi manzo Allah ce a zamanin sa. Sannan sai mu to gurin mai gayya mai aiki, sai da na Abu Talib qaddasallahu sirrahu, yana faɗa a cikin wata kasidarsa: wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Kuma akwai kasidarsa sanda kafirai suka ce ya ɗauki manzo Allah ya mika musu, suka ce kadhabtum wa baitillahi nubzi Muhammadan walamma nuta'inu dunahu wa nunadili. Yace wallahi ƙarya kuke, na rantsi ɗakin Ka'aba mai mika muku annabi ba daɗin Allah mai daɗin suna, ba mu soka an sokin ba, mu kashe an kashe mu ba, in muka mika shi duk mun gama karewa kenan. Da wata kasidarsa da yake cewa: walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyyati dina. Hakika na tabbatar na san cewa addinin annabi mai daɗin suna yana daga cikin mafiya alkhairan addinai a doron ƙasa. To haka haka ga kuma kasidar Bana Su'adu Faqalbil Yawma ta Ka'abu ɗan Zuhairu mai baiti 58. Kuma daga cikin manyan masu yawan Allah yabo a zamanin nasa akwai Sayyidina Hassan bin Sabit da kuma Sayyidina Abdullahi ɗan Rawaha da sauransu, kamar irin su Ka'abu ɗan Malik kenan. Tun a zamanin manzo Allah wata buwaya da Allah ya masa, hatta kafirai suna yabansa. An samu a Asha sai da yawa manzo Allah waƙa, kafiri ne, yayin ne zai musulunta kafirai suka hana shi, suka yi mai gadar zare, amma sai da yawa manzo Allah ya ce: alam taqtamit aynaka lailata armati wa ada kama ada salimul musahhada nabiyyun yara ma la tarawna wa dhikruhu aghara al'amri fil hayati wa anjada. Wata daliya ce mai kyau yayi ta, baitocinta sun fi 50. To wannan ɗan kaɗan daga cikin samfuran yabon da aka yi manzo Allah a zamanin sa kenan. In muka gangaro zamanin Banu Umayya, shi ma za mu tarar a lokacin siyasar addini ta yi ƙarfi, ta raba kan al'umma zuwa gida uku. Akwai masu jam'iyyar Umayyawa masu mulki kenan, akwai masu Zubairiyawa masu ganin cancantar Sayyidina Abdullahi bin Zubair da halifanci, akwai Alawiyawa, wasu kuma suna ce musu Shi'awa, wanda suke ɗaga darajar ahalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kowane ɓangare yana yin waƙa domin ya kafa siyasarsa. To daga waƙoƙin yabo, amma a lokacin sai zamana ɓangaren Shi'awa ko Alawiyawa a nan ake samun waƙoƙin yabo, saboda su ne masu gwamnatin ko son kafa gwamnatin gidan manzon Allah. Daga mawaƙansu akwai Kumaitu ɗan Zaid al-Asadi da ya wasu kasidu da ake ce musu Hashimiyat. Daga ciki yana cewa: daribtu wa ma shauqan ila al-bid atrabu wala la'iban minni wa dhu shaybi yal'abu ila an-nafr al-bid alladhina bi hubbihim ila Allah fi ma nalani ataqarrabu. Sannan a zamanin da ba za a mance da Farazdaq ba, wanda ya bi Imamu Zainul Abidina da kasidar wata mimiyya ta isa da yake cewa: hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wad'atuhu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haramu hadha ibn fatimata in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu. Haka haka dai, duk da yabon manzo Allah ya samu rauni a zamanin, amma an samu kasidu masu ƙarfi irin wa'annan. Har aka zo zamanin daula Abbasiyya, sai zamana halifofi su ma kowanne yana kafa gwamnatinsa yadda yake so. Yabon manzo Allah shi ma sai ya koma ɓangaren mutanen da ake ce musu sufaye, saboda daular Abbasiyya an samu shagala sosai, an saki kuɗi, to sai zamana an samu wasu mutane masu gudun duniya, su kuma ana ce musu sufaye. To a lokacin yabon manzo Allah a gurinsu ake samu. A mata kamar Nana Rabi'atul Adawiyya, akwai Imamu Shafi'i, akwai Ibn al-Farid da kuma mawaƙan Ahlul Bait irin su Di'abal. Ibn al-Farid yana faɗa a wata kasidarsa a lokacin Ara kulla madhin fi nabiyyi muqassara wa in balagal mathni alayhi wa aksara, idhillahu asna billadhi huwa ahluhu alayhi fama miqdaru ma yamdahu alwara. To tun a lokacin yayi wannan kasidar tasa mai kyau. To aka haka dai yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga tawowa har izuwa zamanin da ake ce masa al'asru turki, zamanin daular Turkawa kenan. To a ɓangaren adabi suna cewa wannan zamanin an samu rauni sosai, larabci ya yi baya, ya ci baya. To amma alhamdulillah a ɓangaren yabo kuma sai mu ce ya bunƙasa, domin ko ba komai a zamanin aka samu Sharafuddin Muhammad bin Sa'id Al-Busiri, wanda a yabon manzon Allah ya za ake iya ce mai muƙamin cinyedu, kamar yadda Sheikh Ibrahim yake faɗa a diwani cewa Imam Al-Busiri bai bar wa wani mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata magana ba sai da ya faɗi komai, ya cinye du kenan. Ya ce fa ma tarakal Busiri qawlan liqa'ili wa Ka'abun wa Hassanul madihi takallamu. To ta irin su Ahmad Shauki sai da suka yabi Imam Al-Busiri suka sallama masa, wanda shi kuma Ahmad Shauki shi kaɗai ne mawaƙan da Larabawa suka haɗu suka yi gangami suka yi mai mubaya'a suka ce shine sarkin mawaƙa, Amiru Shu'ara'i. Amma shi da kansa yana faɗa da ya kwaikwayi Alburda ya yabi manzo Allah a tasa, yake cewa almadihuna wa arbabul hawa taba'un li sahibil burdatil faiha'i dhi qidami. Yace dukkanin mawaƙa da masoya manzo Allah masu bibiyar kalaman Imam Busiri ne mai Alburda, wanda Allah ya bata ƙanshi da haske tun a da. Shi Ahmad Shauƙi, shi Imam Al-Busiri shine ya rubuta kasidar Ummul Qura fi Madi Khairul Wara, a ƙasar wasu mun fi saninta da Hamziya, wato kaifa tarka ruqiyyakal anbiya'u ya sama amma tawalata ha sama'u. Sannan bayan ita ya rubuta Alkawakibud Durriya fi Madhi Khairul Bariya, ita kuma mun fi saninta da Alburda, wato amin tadhakkur jiranin bidhi salami mazajta dam an jara bi muqmin muqlatin bidami. Sannan daga manyan gwarazan yabo da aka samu wanda ba za a mance da su ba a Spain akwai Muhammad ɗan Isa daga garin Qurtuba, wanda sai da ya kimanin kusan baiti 7,000 yana yaban manzon Allah da su. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Malik ɗan Murahal, wanda shi kuma ya rubuta Alwasilatul Kubra Almarjuwun Naf'uha fi Dunya wal Ukhra. Shi kuma wani tsari ya bi, duk harafi na larabci in ya ɗauki alifun to da shi zai fara, da shi zai rufe, sai ya baiti 20 a haka, sai ya ɗauko ba'un ya fara da ita ya rufe. Misali na alifun kamar yana cewa ilal Mustafa ahadaitu gurra thana'i fa yatiba hida'i wa husna hida'i. Haka haka yayi wannan kasida ta isa. Sannan akwai nau'in wasu waƙoƙi na yabo da aka ƙirƙira, musamman sufaye suna ce musu mauludiyya, wato 'yan maulidi, ana rerawa a gurin maulidi ne, kamar yadda Muhammad Alawi yake faɗa, yake cewa ahlan bi shahril maulidi shahril ula was su'udadi shahrin nabiyyi ahmadi shahrir rabi'il awwal. To haka haka yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga bunƙasa, ya dinga bunƙasa, yadda a Sudan aka samu Muhammad Aminu Din ya yabi manzo Allah da sunayen surorin Alƙur'ani. Shi kuma in ya ɗau surar Ƙur'ani sai ya yabi manzo Allah da sunanta. Misali Malin Nisa'i, suratul Nisa'i yake nufi, kamisalil Mustafa waladun idh minhum ma'idatul an'ami wal uqala. Ma'ida da an'amu surorin Alƙur'ani. A'rafuhul misku wal anfalu wafira liman bihi tawbatun kai tudhibul wajala. A'raf da Anfal da Tauba surorin Alƙur'ani ne. To haka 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 duk wata sura ta Alƙur'ani sai da ya faɗi sunanta ya bi manzon Allah da ita, saboda bunƙasa ta yabo da aka samu a zamanin. Da tafiya ta nisa sai zama na mawaƙi yana iya yin kundi guda, ya diwani guda kawai manzon Allah zai yaba a cikinsa. Mun samu haka musamman a gurin Kallabi Tsakanin Rauna, babban waliya Allah sai da Aisha Alba'uniya da ta rubuta littafin Al-Fatahul Mubin fi Madhil Amin.
Take cewa: fi husni matla'i aqmarin bi salami asbahtu fi zumratil ushaqi kal alami ya sa'adu in absarat aynaka kazimata wa ji'ta sal'an fasal an ahli alqidami. Haka haka dai har izuwa aka zo zamanin Laraba suke ce masa al-asrul hadis, inda aka samu manya-manyan mawaƙa masu yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar Mahmud Sami al-Barudi da ya rubuta Kashful Gumma fi Madhi Sayyidil Umma, baiti 447. Aka zo gurin sarkin mawaƙa Ahmad Shauƙi, wanda ya hamziya ya kwaikwayi Alburda. Waƙar da ya kwaikwaya ta Alburda, shi kuma sai yake cewa: rimun alal qa'i bainal babi wal alami ahalla sabka dami fil ashhuril hurumi. Hamziyarsa kuma yake cewa: wulidal huda fal ka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa thana'u. Sannan akwai wata waƙarsa da ya ba'iya ce, ina faɗa yake cewa: abaz zahara'i kad jawazta qadri bi madhika baidal yantisaba fa ma'arafa al balagata dhu bayanin idza lam yattakhis lahu kitaba. Yace ya mahaifin na Fatimatu Zahra'u, ka wuce alƙadari na, duk iya fasahata da azanci na da Laraba suke gani ka ƙure ni, bi madhika na kasa yabanka, amma fa ina da intisabi saboda sunana Ahmad irin sunanka ne, ya Rasulullahi kai mun abin da ya kamata. A ciki ya ce fa ma arafal balaga ta zu bayanin, duk fasaha da azancin mutum bai san mecece balaga ba, idza lam yattakiz lahu kitaba, sai ya riƙe ka ya manzo Allah a matsayin littafin da zai dinga karantawa yana biyawa. To alhamdulillah, haka dai yaba manzo Allah ya ta bunƙasa, tarihin sai ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, ana samun ci gaba. A darasi na biyu kenan, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan darussan da zai kamata mu ɗiba daga mashahuran masu yaban manzon Allah na duniya. Mu ɗauko Sayyidina Hassan bin Sabit, Imamul Busiri, Imamul Alfazazi, Shehu Yusuf Nabahani, Sheikh Usman Dan Fodiyo, Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Nasir Kabara. Mu je wani darussa za mu kwasa a irin yabon da suke wa manzon Allah. Sannan sai mu gangaro mu ji ya tarihin yabon manzon Allah yake a Najeriya, yaushe aka fara yin sa, wani nasarori aka dinga samu har zuwa wannan zamani da muke ciki. Allah kai salati da taslimi ga annabin da ka fi kowa son sa, kake masa kafin ya roƙa, in ya roƙa kake daɗa masa, da ahalinsa zaɓaɓɓu da sahabbansa tsarkaka, duk wanda ya bi su har zuwa ranar sakamako. Walhamdulillahi rabbil alamin.